الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da muraja'ar wannan littafi na mai albarka mai suna Fannu Ta'amulu Baina Zawjaini na Shehin Malami Muhammad Siddiqu Alminshawi. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 10, a inda malam yake cewa: tazayyan li zawjatika, ka yi kwalliya domin matakka. Kun jamilan da'iman, ka kasance mai kyawu tutur, bi ma'ana ko yaushe, fi aini zaujatika, a idanun matarka. Ya zan ko yaushe matarka ta buɗe idanunta ta kalle ka, za ta ganka zakyawu. Wata zayyan laha, kuma ka zanki yin kwalliya domin ta, kama ta tazayyanu laka, kamar yadda take yin kwalliya domin ka. Idan muka kula da wannan gaba ta ƙarshe, yan uwa maza, muna buƙatar gyara sosai. Da wahala ka ga magidanci namiji ya yi kwalliya dan ɗai matashi, amma su kam koyaushe suka yi kwalliya to don miji ne ya gani. Da wannan suna bin mu bashi, sai mu ji tsoron Allah mu gyara. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, walahunna mithlu allazi alaihinna, su ma mata suna da kwatankwacin haƙƙin nan da maza suke da su a kansu. Wato yadda miji yake da haƙƙin mata ta mai kwalliya kar ta zauna kaca-kaca, to ita ma matar tashi tana da haƙƙin ya zanki mata kwalliya kar ya zauna kaca-kaca. Har ma an saba sai ga mutum inda yana zaune gida, ko dai ka gan shi daga shi sai ɗan guntun wando da malum malum ko ɗan guntun wando da jallabiya. Amma in ka ga ya wanka, ya shafa mai, ya sa turare, ya ɗauko kaya na alfarma ya sa, to ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba cewa barin gidan zai yi. Allah ya sa mu gyara. Qala Ibn Abbas, a wannan aya ta walahunna mithlu allazi alaihinna, tana Suratul Baqara namba ta 228. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, Abdullahi dan Abbas ɗaya ne daga cikin sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace: inni la atazayyanu limra'ati, lallai ni kam wallahi ina yin kwalliya domin matata, kama uhibbu an tatazayyana li, kamar yadda ni ma nake son ta yi kwalliya domin ni. Wato ina yi mata kwalliya kamar yadda nake so ta yi mani kwalliya. Warwaya fil asar, an riwaito a cikin wani asari, wato wata magana ta magabata. Tazayyanu, suka ce ku zanki yin kwalliya ya ku mazaje. Wa tanazzafu, kuma ku zanki yin tsafta. Kaga kwalliya daban, tsafta daban. Kwalliya tana biyowa bayan tsafta. Abinda a tsafta kawar da datti na jikinka da na sutura da sauransu, sannan sai kwalliya ta biyo baya. Ɓangaren sa kaya masu kyau da hula mai kari da safa da agogo da sauransu. Fa inna bani Isra'il, suka ce domin banu Isra'il, mutanen Annabi Musa kenan, lam yakunu yaf'aluna zalika, su ba su kasance suna yin wato kwalliyar ba da tsaftar, ƙazamai ne mazajensu kenan. Wannan ya ja ga mata takinsu su kuma fazanat nisa'uhum, sai matan sun kazanki yin zina, saboda ba ta shawon mijin dan bai yi kwalliya ba, bai yi tsafta ba. In ta samu wani can waje da ta ga yana ɗan kamantawa, to sai ta nemi ƙulla hulɗa da shi don ta biya buƙatar ta da shi. Allah ya sauƙaƙa.
Dakhala ala amiril mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu zawjun. Wani miji ya shigo wurin sarkin muminai Umar dan Khattabi, Allah ya kara mashi yadda. Ya sifa ce take? Ash'asa, wato mai gashi babu gyara, bai yi aski ba, bai yi baba ba, kuma shi gashin ba a wanki an ka shahwa maimai an ka shaci ba. Aghbara, zakura da shi, bi ma'ana gashi nan bicit-bicit, suturar shi ba wanki, jikin shi ba wanka, kumbar shi ba yanka, haƙoran shi ba brush ba, duk dai gashi nan ba kyawun gani. Kawai huɗu duk sun hoshi, sun yi hosu. Wa ma'ahum ra'atuhu, ko da ya zo wajen sarkin muminai Umar yana tare da matarsa. Wa hiya taqulu, alhali ita matar lokacin tana cewa, la ana wala haza, wallahi ba ni zama da wannan, na gaji da shi. Fa'arafa Umaru, sai Sayyidina Umar ya gano radiyallahu anhu karahiyatal mar'ati li zawjiha, cewa matar ga tana kyamar mijinta ne, bi ma'ana ta gaji da zama da shi, tana so a raba su. Fa arsala ar-rajula li yusliha min sha'rihi, sai Sayyidina Umar yayi magana da mijin ba tare da ita matar ta sani ba, sai ya ce mashi, je ka gyaro gashin kanka, wa thiyabahu, ya canzo suturar jikin shi. Falamma ra'atu, da ya je wanka ya gyara su ma ya sa kaya masu kyau ya dawo, to sai Sayyidina Umar ya kira matar. Ah, tana ganin mijin, ai falamma ra'atu zawjatuhu, matar tashi na gani nai a cikin wannan kyakkyawan hali da bai saba zama a cikin shi ba a can da, radiyat bihi, sai kuma ta ji ta gamsu da ci gaba da zama da shi a matsayin shi na mijinta. Ta jaye wacce magana ta cewa mi ba ta ba shi, ba ta zama da shi, ta gaji da zama da shi, a raba su. Kaga me yaso ya kashe masu aure? Kazanta da aga mijin da rashin tsafta. Da yawa yau wasu mazajen tsakani na da Allah matattaki na aure to hankuri suka yi da su. Sai ya zauna da shi da mata ta bai gyaran baki ne, suna hira, tana jin mugun wari amma ba ta da daman magana. Wani na iya hituwa tun da safe gida bai yi wanka ba, azahar ta yi bai yi wanka ba, ya koma gida bayan isha'i bai yi wanka ba. Alhali bai wa Allah duk waɗanga lokuta guda uku da muka zano, babu wanda bata yi wanka a cikinsu ba a wannan wurin. Sannan ta gyara ɗakinta, ta gyara gadonta, ta gyara shinhiɗa gadon, ta sa turare na jiki, ta sa turare na sutura, ta sa turare na mi, har na baki ta sa. Amma kuma shi ya dawo bai yi wanka ba wannan yinin kuma ya hayi mata gado. Tsakaninku da Allah jama'a, ya mata adalci? Wallahi ya zalunce ta. Sai mu ji tsoron Allah. Akwai mazan da ba su da taskai, matansu sun gyara ledar ɗakinsu in leda ce, an shashahi, an shashahi, an gyara, amma in ya taho da mataccen takalmin shi haƙuri ɗaki bai cirewa, haka nan zai burƙaƙawa da su. Duk sai mun ji tsoron Allah jama'a, tsakani da Allah. Wa qala Umaru radiyallahu ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyiduna Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda ya ce, la tukrihu fatayatikum ala ar-rajuli al-qabihi, kada ku tilasta ma ‘yan matattakinku daɗa matsayin ‘ya'ya suke gare ku ko matsayin ƙanne ko yanne ko wani abu makamancin wannan, kada ku tilasta ma ‘yan matattakinku akan auren mummunan namiji. Fa innahunna, domin su ma mata da muka gani, yuhibbna ma tuhibbun, suna son abin da kuke so ku maza. Yadda kake so ka samu mata mai kyau, ita ma tana so ta sami miji mai kyau. Saboda haka in mace ta ce ba na auren wani, To ku ɗaga mata ƙafa. Bainama kana Ma'an bin Za'ida yawman jalisan. Wata rana Ma'an ɗan Za'ida yana zaune, iz atat humra'atun, sai ga wata mata ta zo mashi, min ahsanin nasi wajhan, wannan mata ana kidan yata a cikin matattaki masu kyawun huska. Faqalat, sai ta ce, aslaha Allahu al-amir, Allah ya gyara aikin shugaba. Inna ammi zawwajani man laysa li bi kuf'in, ina ƙarar wato ammina, baffana kenan, wan babanta ko ƙanan shi take ƙara cewa mi ya aurar da ita ga wanda ba kufu'inta ba, ba warin aurenta ba. Malamai sun kawo wujuhu na kafa'a guda biyar inda ake so miji ya zan ya yi daidai wa daida da matar da zai aure wajen waɗannan ababen guda biyar. A je a duba littattafan malamai na fiƙihu za a samu. Amma kuma abubuwa ne na kamala, na mustahabbanci, ba na wajibi ba ne. Sai mun samu lokaci, ban haddace su ba, sai a ɗauko littafin sai a karanta, suna nan. Suna nan wurare guda biyar da aka son a lura da kafa'a. Kafa'a mafi girma wadda a wajibi ita ko ita ce ta addini, ita ma ya fara kawowa. Kada a kuskura matar da an musulma wani wanda ba musulmi ba ya aure ta. Sannan sai sauran sun ka biyo baya. To shine wa matar ka ƙara ta cewa amminta baffanta ya aurar da ita ga wanda ba kufu'inta ba, ba waren aurenta ba. Faƙala, sai shi Ma'an bin Za'ida ya ce, alayya bi zawjiha, aje a kira man mijin nata. Fa udkhila alaihi, sai aka shigo mashi da rajulun, wani mutum, min aqbahin nasi hay'atan, shi ko yana cikin mutanen da ake lissafawa a cikin mafi munin kama. Faƙala, sai ya ce, ma hadhihi minka, ya kake da wagga? Qala, ya ce, imra'ati, matata ce. Faƙala, sai Ma'an ya ce, khalli sabilaha, sakata, ce sakata. To sarki ka magana. Fatallaqaha, nan take sai ya saki ta. Kun gani jama'a, sai mun kula. A cikin kafa'a ɗin nan yau abubuwa sun lalace. Mu malaman islamiyya ba alfahari ba, ana cutar mu ta ɓangaren iyaye, wallahi ana can amana mu. Yarinya ce tun bata iya karce majina ba, za a kawo ma ita a sa ta shu'uba ko a sa ta rauda a ko ba, ana ta kalifi da ita. Allah in ya muku tsawon rayuwa, sai a kai lokacin da za a ce ta haddace Qur'ani ko kuma ta sauƙi Alqur'ani, karanci kenan ko ta sauƙi Alqur'ani, ta iya littafi kaza, littafi kaza, littafi kaza, duk na addini. Kuna ta mata tarbiyya ta addini, amma sai radda an ka tashi tsayan mata da miji, sai a tsayan mata da wanda shi wanga abun bai daukai da kima ba, bai daukai da kima ba. Kuna ganinta tana shiga ta addini, amma radda aka daura mata aure da wanda shi addinin bai dame shi ba, to inda za ku ga hitowarta ko tare da shi ko ita ɗai, to sai kun yi bakin ciki. Ƙila da gyale za ta hitowa, ƙila ka ga gata mata aure, amma kuma abokai ne ba su da sanke da ita, suna hulɗa da ita, ko yanne ne ko ƙanne ne. Duk da cewa ga al'ada yanne ba su saba shishige matan ƙannansu ba ko, to ƙanne ne sai ga suna shishige mata. Tsakanin da Allah sai an gyara shi. Yasa wani malamin mu ya ce sadda zan buɗe makarantar ga lalle cikin ƙa'idojin ɗaukar ɗaliba in mace ce, a yi magana da waliyanta, uwayenta ko wasu wakilan uwayen, cewa to za mu anshi wannan ɗaliba, amma daga cikin sharuɗan mu, to in ta sami miji baka isa ka tsayan mata da miji ba, ka turo shi, mu za mu aura shi mu gani in ya dace da ita. Ya ce can Kano akwai wata makaranta da aka gana, kuma sun yi imani haka nan suka yi, saboda su sun ɗauki malaman addini da kima. Munan sai wani ya ce halan kai ka haihuwa mai ita.
Daga ɗaya za ka taimako ne. Tsakanin da Allah ana abubuwa barkatai, sai ga yana da basira, amma da an mata aure da barkatacce sai ta lalace. Kuma ba ya sa amma sai ga auren bai narewa. Har ɗan bid'a, har ɗan shi'a in ba a yi hattara ba, Malam Dahiru. To tsakanin da Allah kafa'a dini ko kafa'a diniya wallahi ba ta muhimmanci sosai. Da ta aƙida ko? Duk ƙarƙashin da ta addini. Muje. Tazawwaja rajulun ra'atan, wani mutum ya auri wata mata, faqala lahu jadduhu, sai kakansa ya ce masa, to shi kakan nasa wa kana min al-hukama, yana cikin masu hikima, masu wayo, ya ce masa, istakthir min at-tibi, to wani tunda Allah ya taimake ka kaya aure, ina baka shawara, ka yawaita mu'amala da turare, ka yawaita sayan turare, ka yawaita shafa turare. Fa innal mar'ata, domin ɗabi'an mace ita ce, idza shammat at-tiba, idan ta shaƙi ƙamshin turare, zakaratin nikaha, sai ta tuna da jima'i. Eh, ƙamshin turare yana sa mace ta tuna da jima'i. To kuma babban asasin aure shine wannan jima'in. Duk abin da zai kawo rauni gare shi, a yaƙe shi. Duk abin da zai ƙarfafa shi, to ai ƙoƙari a matso da shi kusa. Wa qalat imra'atun tamdahu zawjaha, wata mata tace alhali tana mai yabon mijinta, Allah ya sa matan mu su zanke yabon mu ga alkhairai. Tace zauji yajlisu ma'i fil baiti, ni kan alhamdulillah mijina yana zaunawa tare da ni a cikin gida, fi akmali zinatin, a cikin mafi cikar kwalliya, ya ƙura adaka kenan, ka annahu sayuzaffu li, ka wadda da za a kawo shi ɗakina, sadda an kawo ni ina amarya, sadda ya taho yana ango. Eh, ina riga ka ta anganci Faisal? Ka gani ko? Mijinta yana zaunawa a cikin gida tare da ita a cikin mafi cikar kwalliya, kamar dai radda an kawo mashi ita yana ango. Ƙarshen wannan gaba kenan. Abinda muka faɗi dai Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.